أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, we thank the Almighty Allah for making us to witness this blessed month of Ramadan. Inshallah, we are going to continue with the explication or tafsir of the Quran, a message to the Christians in this blessed month of Ramadan. Za mu ci gaba da inda muka tsaya a cikin Suratul Ma'ida, insha Allahu muna waton aya ta 75. Insha Allahu za mu ci gaba ga inda muka tsaya, saƙo zuwa ga Kiristoci a cikin wannan wata mai albarka, kiran Kiristoci zuwa ga tauhidi, kuma su gano cewa Yesu Almasihu ba Allah ba ne, manzon Allah ne. Insha Allah, we are continue from where we stop in our tafsir or explications of the glorious Quran. This is Ramadan package for the Christians. Wannan goron Ramadan ne zuwa ga Kiristoci. For them to know their positions before they die. Domin su san matsayarsu. Alhamdulillah. Allah says, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, with respect to the positions of and nature of Jesus, akan matsayin Yesu Almasihu. Mal Masihu ibn Maryama illa rasulun. Indeed, Christ, Jesus, the son of Mary, is only a messenger from the Almighty Allah. Haƙiƙa, sane kawai Yesu Almasihu, ɗan Maryam, to shi manzon Allah ne kawai. Waton ɗan aika ne, God sent him. Rasul meaning a messenger from Allah, manzo daga Allah, he was sent. Yesu aiko shi ne an kai. To ku Kiristoci, we ask you questions, we ask the Christians, do you believe that Jesus was sent? You say yes. Muka ce kun yarda Yesu aiko shi akai, kuka ce eh kun yarda. Then will God send another God? Allah na aiko Allah, kuma kuka yi shiru. Kuka yi shiru. And you refuse to answer the question. Will God send another God? If Jesus was sent by God, can he be God? Who is greater, the one that is sent or the one that sent? Wane ne ya gaba? Shin wanda an ka aiko ko wanda ya aiko? You know? So, Jesus is a messenger. A messenger is somebody that is sent. Open your dictionary and look. And the Bible tells us that Jesus was sent by God from the mouth of Jesus. John chapter 5 verse 30. Bible ya ce Yesu Allah ya aiko shi. Yohana Sura 5 aya 30. Jesus said, Yesu ya ce, "On my own authority I can do nothing." Ni ban iya yin komi da kaina. As I hear, I judge. Kamar yadda ni ji haka nike hukunci. And my judgment is just, kuma hukunci na ya na adalci. Because I seek not of my own will. Domin ni ba ni neman yadda ta, but I seek the will and the authority of the God who sent me. Amma ina neman yardar Allah da ya aiko ni. So he was sent. And in John chapter 12 verse 49, a cikin Yohana Sura 12 aya 49, Jesus said, Yesu ya ce, "I have not spoken on my own authority." Ni ba ni magana da son raina, but the God who sent me, amma Allah da ya aiko ni, gave me the commandment, shi ya bani dokoki, of what I should say and speak to you. Game da abin da zan gaya muku. Waye ba shi dokoki? Allah. In John chapter 7 verse 16, a Yohana Sura 7 aya 16, Jesus said, Yesu ya ce, "My teachings are not mine." Karantarwa ta ba tawa ba ne, but they belong to him that sent me. Amma na wannan ne da ya aiko ni. Who sent him? Wa ya aiko shi? God sent him. He was a messenger. And Jesus is called a prophet of God in the Bible. Yesu, Bible ya kira shi annabi Allah.
Matthew chapter 21 verses 10 to 11, Matta Sura 21 aya 10 zuwa 11. Matthew chapter 21 verse 46, Matta Sura 21 aya 46. Luke chapter 7 verse 16, Luka Sura 7 aya 16. John chapter 4 verse 19, Yohana Sura 4 aya 19. John chapter 9 verse 17, Yohana Sura 9 aya 17. Mark chapter 6 verse 4, Markus Sura 6 aya 4. Luke chapter 13 verse 33, Luka Sura 13 aya 33. Luke chapter 24 verse 19, Luka Sura 24 aya 19. Jesus is called a prophet of God. Bible ya ce Yesu Almasihu annabin Allah ne. Ɗaya da Kur'ani. Haka Kur'ani ya faɗa. That is what the Quran also says. Mal Masihu ibn Maryama illa rasulun. Jesus is only a messenger from Allah. He was sent by Chineke. He was sent by Allah. He was sent by Abasi. He was sent by Allah. He was sent by Ubangiji. He was sent by the Almighty God. Allah ya aiko shi. Was he the only one that was sent? No. قد خلت من قبله الرسل. There were other messengers and prophets that were sent before him. Annabawa sun gabata kafin shi da dama. Right from Adam to Enoch to Noah to Abraham to Ishmael to Isaac to Jacob to Elijah to Elisha to Zechariah to John the Baptist to Jeremiah to Ezekiel to Job to Jonah to David to Solomon. So many other prophets sent before Jesus, of which even Jesus himself confirmed. Shi ma Yesu Almasihu ya tabbatar cewa akwai annabawa da dama waɗanda suka zo kafin shi. In Matthew chapter 5 verse 17, Matta Sura 5 aya 17 in your Bible, a cikin Bible ɗinku, Jesus said, "Think not that I have come in order to destroy the law of Moses and the teachings of the prophet that came before me." Kada ku zo ku yi tunanin na zo in inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah.